Me ake so mace idan ta gani a jikin ɗa namiji? Kamar da muka yi magana jiya, guda uku. Duk rintsi, ki yi ƙoƙari ya zama mijinki. Duk rintsi, ko ya za a yi ya zama mijinki. Na farko, abin da ake duba a jikin ɗa namiji, ya yi bracket da abun da namiji zai gani ga mace ya aure ta, shine farko abun da ake so ki duba shine addinin mijin wanda zaki aura. Addini shi ake fara dubawa ga ɗa namiji. Ba wai a'a fari ne ba, a ɗan kasuwa ne, babban ma'aikacin gwamnati ne, sanata ne ko reps ne. Yau mata nawa suka auri masu kuɗi suna shan wahala a gidan masu kuɗin? Babu? Na'am, akwai. Farkon abun da ake so ki duba ga ɗa namiji, ki ji da kyau, domin sama wa 'ya'yanki uba na gari su tashi da tarbiyya, shine addini. Ku kiyaye fa, ban ce muku ilimi ba, ban ce muku ilimi ba. Ilimi daban, addini daban. Wannan bawan Allah a anguwa an ba da shaida mutum ne mai addini, yana ƙoƙarin tsaye da sallah, yana zuwa wajen wa'azi, ba shi da abokin faɗa a anguwar, ba shi da tashin hankali, ba shi da hayaniya, yana da addini. In kika aure shi zaki more. Me ake fara dubawa? Addini. Amma yanzu da yawan mata ba addini suke dubawa ba. Wayarsa Samsung ce open and close, ko iPhone yake riƙe da shi, ko yana da Hajo wanda ana sai da ita yanzu sama da miliyan, mashin ce Hajo, ko da mota yake zuwa wajenta, ya siya mata iPhone, yana tura mata data. Ba ruwanta da addinin shi. In dai za ta yi buƙaci buƙata a wajensa ya mata, to shi kenan, wannan shine abokin tafiya. Kin yi kuskure. Addini ake so ki fara dubawa, addini. Na biyu, abun da ake fara buƙata ga ɗa mace, ya mace ta yi dubiya ga namiji domin ya zamo mijinta, shine haƙuri. Bayan yana da addini, cikin mu'amala da kuke da shi yau da gobe, kin fahimci mutum ne mai haƙuri. To duk inda ƙarfinki zai ƙare, ki yi ƙoƙari wannan namijin ya zamo mijinki. Kowa nan wajen ta sani, lokacin da kika yi aure zaki ji ana gaya miki wata kalma: "To sai haƙuri fa." Haka ne, sai haƙuri fa, saboda mijinki idan haƙurinsa ya fi naki, za ku yi zaman lafiya, saboda ke yarinya ce kuma kuna da ƙarancin hankali sosai mata akan namiji. Za ki iya masa hauka, za ki iya masa yaranta, za ki iya masa rashin kunya. In ya zama mai haƙuri ne, sai dai ya zura miki ido ko ya ce shi kenan, ya wuce fa, ya wuce. Idan Allah ya jarrabe yi ka da namijin da bashi da haƙuri, za ki gane shayi ruwa ne. Shi fa neman yake ma ki yi laifi ya balbale ki. An gane ko? Yawwa, ki samu miji mai addini, mai haƙuri, sannan ki samu nagartaccen namiji. An ce namiji nagartacce shine bayan ga addini ga haƙuri, kuma kowa ma yana so a ce yana mu'amala da shi saboda nagartarsa. To duk mace ta samu wannan a namiji, ta riga da ta huta. Kar ki yi wasa da shi.